Makauniyar Ƙaddara, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Waye haka? Ya faɗa yana ɗan ɗagowa ya dube ta, harara ta zabga masa tana kaiwa zaune. Kai fa wulakancin ka yawa ne da shi Modibbo, ita Zinnira ɗin ce baka sani ba ko yau na fara kiranta Innuwa a gaban ka. Dan murmushi ya hankalinsa a aikinsa a taƙaice ya ce Allah ya baki haƙuri. Daga haka ya ja bakinsa ya tsuke ba tare da ya amsa mata maganar farko ba. Kwafa ta miƙe da sauri tana fito ƙofar fita don ta leƙa, tana fitowa mai gadi na rufe gate alamar su Zinnira sun wuce. Dawowa ta ranta da ɗan damuwar Allah ya sa ba wani ne ya ma Zinnira ɗin wani abu ba mara daɗi. Ko da ta dawo falon bata kula shi ba sai ma hararar inda yake da ta yi ta shige ɗaki abinta. Murmushi a karo na biyu yana girgiza kansa don ya ga hararar da Hajiya Iyan ta yi masa. Hajiya laptop ɗin yayi zai miƙe, Khalifa ya fito ɗauke da tire ya ɗan bisa da kallo har ya ƙaraso inda yake. Yayan mu ga abincin anti. Kau da kansa yayi yana ƙarasa miƙewa. Sai da ya raba Khalifan zai wuce sannan ya bashi amsa da ka ijiye mata a nan mana ta fito ta ci in ma za ta cin. Sanin abin da yayin nasu ke nufi ya saka shi yin karamar dariya. Ganin zai shige ya ce to kai ma ai baka karya ba, kar ka damu bestie, yau ina azumi ne. Ya ba ma Khalifa amsa yana shigewa kwarido ɗin ɗakinsa. Zaune a bakin gado ya iske Fara ɗaure da towel nashi a jiki alamar wanka ta yau. Sallamarsa ta saka ta saurin zara wayar da ke a kunnenta ta ijiye alamar magana take yi da wani kuma ba ta so ya ji. Wayar ya ɗan kalla tamkar zai yi magana sai kuma ya fasa. Cike da basarwa ita ma ta miƙe duk da ta san ya fahimci waya take ya basar dan shi mutum ne mai lura. Sai dai bai zama lalle ya nuna makan ya fahimta ba sai ya so. Ganin yadda ta ciskula fuska cike da isar tata shi ma sai ya basar da ita ya nufi wardrobe zai ɗauka abu. Bayansa ta harara da miƙewa sanin idan muskilanci ne ya fi ta iyawa. Rungume su ta baya tana jero masa kalaman kewarsa da ta yi a kwanakin nan da ba sa tare. Komai bai ce ba sai janye ta a jikinsa da ya yi. Tabbas yana son Fara fiye da hasashen mai tunani, don duk inda mace ta kai kyakkyawar Fara ta kai. A zamantakewarsa tana ƙoƙarin ganin ta kyautata masa da faranta masa. Matsala ɗaya ce ke ci masa tuwo a ƙwarya game da ita zuwa uku. Na farko shine kin danginsa, sai dai ya san wannan training ɗin su mamma ne, dan ya fi yawan rayuwarta a hannunta ta yi. Shi yasa yakan mata uzuri da hakan da ƙoƙarin ganin ya canza ta. Sai kuma shegen kishin ta da sam ta tsananta ga wata mace ta raɓe sa ko da a waya ne. Ga ɗan banzan zargi da ya tabbatar duk kishin ne yake kawo mata shi. Na uku son isa da nuna gadara a dole ita isasshiya ce yar masu mulki. Zaune ya kai saman sofa yana limshe idanu da wannan damar ta zo ta zauna a cinyarsa tana ɓata fuska da faɗin. Wai kana nufin fushi kake da ni? Bayan ni ce ya kamata ne fushi da kai yaya Mutallab. Banza ya mata kamar ba zai tanka ta ba sai da ya ji ta fara masa murje-murje a jiki cike da salo ya buɗe idanuwansa da sauri. Kin ga tasar man a jiki, azumi nake yi. Azumi kuma? Azumi to na me? Ina ruwanki da ko na me ya faɗa yana ture ta. Kallonsa ta yi da kyau idanuwan tana kawo ruwan hawaye don tana da saurin kuka dama. Muryar tana rawa ta ce dan na zo gidanku za ka yi min wulaƙanci? An miki wulaƙanci ni ban ce karki abu amma kika yi saboda kin raina ni, yanzu kina gani na daidai da ke ko? Sannan tsabar iskanci wai gidanmu za ki shigo da wani salon sakarci, yanzu da Hajiya Iya ko Baffa wani na falo kika shigo ɗin nan me za su yi tunanin kin koma kuma? A take jikinta yi sanyi. Hawaye na rige-rigen sake zubowa kamar ba za ta yi magana ba sai kuma mita tana ohon mata ta kalle su da sakin ƙaramin murmushi tana share hawayenta. Ka yi haƙuri na yi kuskure kuma da ka tabbatar min hakan sai na ji ban kyauta ba, ni ma kuma salon bai dace da ni ba sam. Amma maganar tahowa ba laifi na ba ne har da su mamma. Tunda su mamma ɗin ke auren ki sai ki kira su ki sanar masa kin iso su nema miki wajen zama. Dan ba za ki zauna a gidan nan ba a lokacin da nake lallaba ki zo domin gaishe su matsayin su na iyaye na kai tsaye kike ce min ba ki san zuwa inda suke. To su ma yanzu ba sa buƙatar ki. Ya ƙara maganar da miƙewa ya fice a ɗakin ba tare da ko waiwayenta ya sake yi ba. Bayan sa ta raka da kallo idanuwan tana wani kankancewa na ɓacin rai. Ta cije baki zuciyarta na mata zugi da sake jin zargin jiya na dawo mata a rai. Sabo tabbas huɗubar anti da ta hauce ta soja mata wannan wulakancin nasa. Duk da dama bata isa tankwasar shi ko juya su yadda take so ba, tunda shi ma bauɗaɗɗe ne dan ya fita zafin kai da shegen taurin kai tamkar shine jinin mulkin ma ba itan ba. Ta yi alkawarin ba za ta ƙara kamanta irin kuskuren da ta so tafkawa a yau ba na son kwatanta zubar da kimarta, dan wani raɗaɗi take ji a zuciyarta idan ta tuna a yanda ta shigo gidan a dole ita wayayya. Banda ma shirman anti da ta bata shawarar ba ita kuma ta hau aiko ba a faɗa ba, duk wanda ya ganta ya san wayayya ce ita.
Ba sai ta nuna ma duniya ba, ko dan jinin mulki da ke yawo cikin jikinta da tarihinta. Ta ja ƙaramin tsaki, ta ɗauki waya ta kira Mamma. Labarta mata duk yadda suka yanzu ta yi faɗa sosai Mamma ke yi kafin ta yanke wayar domin neman sa. Ita kuma sai ta juya akalar kiran ga antinta, dan dama da ita suke waya ɗazun da ya shigo. Ita ma ta labarta mata komai da ya faru da nuna mata gaskiya shawarar da ta bata na shigowa gidan a yanayin gatsa-gatsa bai yi ba. Dan gashi hakan da ta yi ya so taɓa mata kima har a idanuwansa. Balle ƙannansa da ta san su ma kowa ya gumtsi gulma ne, don babu damar yi a gabanta ne ko shi Abdulmutallab ɗin, dan ta san yadda suke shakkar sa a gida. Ita ma dai antin tata faɗa ta kama yi kamar Mamma. Kamar Adnan ɗin ne a gabanta, ta kuma ce ita ai bata ce ta yi gatsa-gatsa a gabansa kamar wata shashasha ba ko mara tarbiyya. Ta dai ce ta nuna musu bambancin da da yanzu kawai. Daga haka ta yanke wayar, ita ma ta koma neman yaya Adnan ɗin. Su dukansu daga can neman sa a waya suka rinka yi, sai dai babu wanda ya iya samun sa, dan ma ake musu switch off. Mamma ta yi kwafa don ta san kashe wayar yayi tun da ya san tsiyar da ya shuka. A falo kam a yayin da ya fito ɗakin a fusace ya fice abin, sai sa Khalifa da ke zaune yana karyawa fahimtar babu lafiya. Duk da dama dai ba wannan ne karan farkon da ya fara ganin rikicin yayan nasu da matarsa ba. Duk da shi yayan nasu kan kauce faruwar hakan a gaban idansa, amma da yake fara mace ce mai nacin masifa da mita, sai ta kai ta ƙarshe ya yaba mata maganar da za ta koma rusar kuka. Dama kuma da yawan faɗan nasu ana yin sa ne akan zamansa gidansu na can London ɗin. Dan kullum zancen ta baya wuce sai ya bar mata gidanta ya koma hostel da zama. Hajiya Iya na ɗaki tana gabatar da walha, don haka bata san wainar da ake toyawa ba. Sai da ta idar ta fito ne ta iske shi da Khalifa ɗin duk basu a falon. Baba Rahima ta sake gyara falon tsaf, sai tashin kamshi yake. A tunaninta yana ɗaki tare da matarsa yasa bata damu ba, ta koma ɗakin dan ta ɗan kwanta ita ma ta huta. Danya yau a lissafin kwanaki 7 kenan da bizna aikin malam da inna ta yi. Hakan yasa tun a daren jiya take zuba ido akan dawowar baba, sai dai har garin Allah ya waye babu shi, babu labarinsa. Bata damu ba don ta san akwai yau. Aiko yau din ma dai tun da gari ya waye idanuwanta ba su huta da kallon ƙofa ba. Da ta ji an motsa kyauren gidan sai ta hawa shi baki, sai kuma ta ga ba shi ya shigo ba, sai ta haɗa fuska da jin tsaki. Kamar wasa tana zaune a bishiyar tsakar gidan har aka kira azahar. Maimakon ta tashi ta yi sallar, sai ta ci gaba da zama, wai idan ya shigo ta haɗa duka ta yi ai. Duk wannan zaman duba ido da inna ke yi na dawowar baba, tuni nana a gidan tana wanki ta kura waƙa a wayarta da inna ba ta taɓa tambayar ta daga ina ta samo ta ba. Ko da ta tambayi innar zaman mi take, ta sanar mata, ai sai kawai ta hau dariyar shiƙiyanci tana faɗin, "Oh, kice tsohon tsimin soyayya ne ya motsa innar mu." Banza inna ta yi mata, tunda ta san ba kunya ce da tuni nan ba, yanzu sai ta yaba mata wata magana. Haka ta ci gaba da zama a wajen har aka yi sallar la'asar. Tunini da ta gama wankin ta har ta yi wanka tana kwashe kayan da alama fita za ta yi a gidan. Buga kyauren gidan da aka yi da masifar ƙarfi ya saka su dubar hanyar zauren a firgice su duka. A baza ta Karima ta shigo gidan jaye da akwati buju-buju da ita tamkar wadda aka kwato daga bakin kura. Babu shiri tunini ta watsar da kayan hannunta ƙasa, in ma ta zabura kan Karimar da ke tafiya kamar ma da tangaɗi. "Me nake gani haka ne Asabe? Karima, daga ina kika tahi da maraicen nan?" Ina babu bakin amsa daga Karima, sai ma zubiya da ta a ƙasa cikin haki ta ce, "Innar mu, ku bani abinci, yunwa nake ji." Tunanin da ke tsaye tana kallon sa har yanzu ta ce, "Tab, abu mai wahala a nan gidan yanzu yaya Karima. Amma bara na ga ina da wazobiya ko a warar gidan Rashida a samo miki idan ba ta kare ba, dan maraice yayi." "Na gode auta, in na bani ruwa," ta sake fata tana kaiwa kwance da zara hijabin jikinta gaba ɗaya ta jefar. Ruwa inda ta ɗebo mata da sauri ta kawo mata, ta ɗago ta daga kwancen da take nan ta bata. Sai a lokacin idanuwanta suka sauka akan sayin duka da ke a wuyan Karima da damtsan hannunta ruɗu-ruɗu. Ga tsohon ciki, duk da kasancewar ta baka hakan bai hana fitar sanyi ba da kyau. "Na shiga uku ne Asabe, waye miki wanga bugun haka ga ciki Karima? Ba dai shi ɗanin yaron nan ba ne babawo?" Karima ta sake zamewa ta kwanta cikin turbayar jar ƙasar ba tare da ta ba mai inna amsa ba. Ganin innar za ta takura mata ta ce, "Inna, ki bar ni dan Allah, ku bani abinci ni dai kar na mutu." Kafin inna ta samu bakin sake cewa wani abu, tuni na ta shigo gidan ɗauke da farar leda da awara a ciki. Kwano ta ɗauka a wanke wanke ta juye mata ta kai gabanta. Cikin rawar jiki Karima ta tashi zaune ta ja kwano. Bibbi ta dinga haɗa awaran tana tura a baki, ganin tana neman shaƙewa inna ta yi azamar bata ruwa ta sha. Ko da ta cinye sai ta kuma zubewa tana sauke numfashi, wani irin zufa na karyo mata ta ko ina, duk da ko a wurin ba mai zafi bace ba. Su dai suna tsaye shiru cirko cirko, kowanne da kalar tunaninsa akan wannan al'amari. Ko da fara ta gama surutun haushinta, gado ta fada daga ita sai tawul ɗin da ta yi wanka ta yi kwanciyar ta ba tare da ta tuna ya kamata ta je ta gaida matan gidan ba.
Barcinta ta sha sosai kafin ta miƙe saboda shigar kiran sallah a kunnenta, dan bata da sakaci akan ibada. Ruwa ta ƙara watsuwa ta yi alwalar sallah. Ko da ta fito ta gabatar da sallar, kwalliya ta yi daidai misali, ta shirya cikin bakar doguwar riga jallabiya yayin da Larabawa ke yi. Fara kyakkyawa ce kuma tana da ilimi sosai. Tana son yaya Abdulmutallab kamar yadda kowa ma ya san shi ma yana son ta, sai dai tana da matsalar tsananin kishi wanda da alama ta gada ne wajen su mamma, dan ita kanta mamma din ta rabu da baffa ne saboda kalmar ƙara auren nan da ya furta gare ta, duk da ɗan san da take masa har yanzu, dan ko aure ta ki sake yi. Bayan ta shirya ta feshe jikinta da turarenta masu shegen kamshi da ɗaukar hankali. Babu ko kunya ta wuce zuwa dining. Yanda take yatsa na fuskar ta ne ya tabbatar ma Khalifa komai bai mata ba a wajen, don haka yayi dan murmushi da faɗin, "Ki faɗa abin da kike son ci sai a siyo miki idan duk na nan ba su miki ba." Kan ta tsaye kuwa ta shiga zayyano masa duk abin da take son ci din ba tare da damuwar komai ba kuwa ya miƙe ya fita, dan dama ya kammala nasa cin abincin. Khalifa na fita babu jimawa su Zanira suka shigo gidan. Ita kaɗai ta shigo sashen na girai ne cike da ƙarfin hali dan mayar ta ciwo take mata, ba tare da ta lura da Fara da ke zaune a dining tana latsa waya ba ta nufi ɗakin Hajiya Iya. Fara da tun shigowar Zinnira ita idanuwanta suka sauka gare ta, ta wani bita da kallo a yatsi ne, tana jin rashin son yarinyar a ranta haka kawai, sai dai ko mamaki take ita wace ce a gidan ma, dan bata santa ba a tarihi da labari. Bar Zanira kam da bata san tana yi ba, tana shiga suka gaisa da Hajiya Iya. Wanka ta shiga, bayan fitowarta ta shirya cikin doguwar riga boil lace. Daga haka ta kwanta a sofa sai barci. Barci ta yi sosai don bata farka ba sai bayan la'asar da Hajiya Iya ta tada ta. Tilar ta shiga ta dan gyara jikinta ta fita zuwa falo cin abinci. Yanzu kan mafi yawan yaran gidan sun dawo, duk suna ma a falo zaune suna hira har gira ne. Sai matar yayansu baƙuwar ɗazu da ke zaune gefe ta haɗa fuska ta kamar tana jin warin su. Cikin ƙarfin hali ta yi mata barka da yamma ba tare da sauraron amsar ta ba ta gitta za ta wuce, sai ta dakatar da ita. Juyowa Zinnira ta yi gare ta, fuskar ta ɗauke da ɗan murmushi a ɗage sosai. Fara da ke kare ma Zinnira kallon sama da ƙasa ta ce, "Ke ma a nan gidan kike?" Kai Zinnira ta ɗan jinjina mata kai ba tare da ta ce komai ba. "Amma ban san ki ba." Kallon ta Zinnira ta cikin ido kamar za ta yi magana, sai kuma ta yi shiru. Farar fuskar tana raguwa don tsafta fahimci diska ta matar yayin nasu ta ke so ta yi. Ta ji suna kira da anti Fara ke neman yi. Ita ma Fara ɗin da har yanzu ke mata kallon wulakanci da isa, duk da ko babu wani abin kushewa tattare da Zinnira ɗin, dan duk da take kyakkyawa babbar yarinya babu abin da za ta nuna ma Zinnira. Ita ma idan dirin jiki ne Allah ya bata, musamman ma yanzu da take akan ganiyarta na kammaluwar sirrukan budurci, sannan jikinta a murmule yake dan ba siririya bace ba kamar Fara ɗin, ga fatar ta kalar ɗaukar hankali ga mai kallo. Ta buɗe baki za ta yi magana, Hajiya Iya ta katse ta, don dama ta saka masa ido ne ta ga me Fara ɗin za ta yi. Tunda ba zuwa cikin mu yake ba, ta yaya zaki san kowa? Ke Zinnira, wuce ki ci abinci. Sun Zinnira ta wuce dining tana ƙoƙarin mai da duk wani bacin ran anta Fara ɗin da ya fara yunkuro mata, nan a rayuwa ta tsani wulakanci da raini da take a rayuwarta. Za ta iya jure komai banda waɗannan abubuwa. Sosai su Jamal suka ji daɗin abin da Hajiya ta yi. Ita ko Fara a fusace ta miƙe ta bar falon zuwa ɗakin mijinta. Yi Hajiya Iya ta yi kamar ma bata gani ba, ta kuma haɗa fuska don kar ma wani a cikin yaran ya ce wani abu. Daga haka ma hirar ta watsa idan barin falon ita ma Hajiya Iya ta yi. Kusan ƙarfe Zanira da tuni suka fice suna can harabar gidan ana ta hira ta shigo sashin Hajiya Iya saboda matsa mata da marar ta yi. Bedroom ta nufa inda ta iske Hajiya Iya na waya, sai da ta kammala ta dube ta tana ijiye wayar da ta gama din. Fitinar Modibbo daban ce wallahi. In no duba mun ko surahi sun wuce. La girai ne ai sun tafi, ba ku yi sallama ba ne? Mun yi sallama, na zata ba su kai ga tafiyar ba ne ba. Wannan fitinannin ne ya kira na yanzu, wai ashe azumi yake yi, amma bai faɗa ba tun ɗazu ba sai yanzu, kuma wai abinci yake son a haɗa masa, gashi surahi ba tuwo suka yi ba yau. Cikin ƙarfin hali Zinnira ta ce, "Gire ni, yaya za a yi yanzu to?" Ni ma ban sani ba Zinnira. Sai dai ko ke zaki shiga kicin ɗin ki haɗa masa, tunda waccan malalaciyar matar ta na tabbata kila ko shayi bata iya dafa ba balle wani tuwo. Idanu Zinnira ta ɗan waro waje da faɗin, "Kai gire ne, ni kuma ta ina zai iya cin jagwalgwalo na? Ci kuwa zai yi har da santa innona. Kin ga tashi ma ki je, kar ya dawo ya samu ba a yi ba ya fara bakar zuciya, dan shi baya wasa da jikinsa. Tuwon zaki masa da dan wani abu mai sauƙi tunda azumi yake yi." Za ta ƙara magana Hajiya Iya ta girgiza mata kanta. "Kin ga babu abin da zai faru, lafiya lau zaki yi insha Allah, kin ji yar albarka. Ni ma ai da ana idar da sallar magariba zan zo na mata yaki mai tare." Don abin da Hajiya Iyan ta faɗa ya sa ta miƙewa tana faɗin to, ta fice zuwa kicin.
Da ƙwarin gwiwarta. Sai da ta fara karanta addu'ar nasara kafin ta ɗauraye tukunyarta ta sa ruwan tuwonta daidai misali. Cikin kankanin lokaci ta kammala tuwon semo da ta ba mu natsuwa sosai gudun yi mata kuskure. Sai da ta kammala kwashewa zuciyar take ta ƙara ƙarfafa mata akan miyar da take ta tunanin mata. Tunda ta fara tuwon, ɗanyen kifi ta cira ta gyara ta sa shi a wuta da kayan kamshi, ta sanya albasa, ta ƙara ɗora tukunya ta sa manja a wuta, ta zuba wannan tafasasshen kifin da albasa da magi ƙwara ɗaya, ta rage wutar can ƙasa. Sallamar Hajiya Iya ce ta saka ta juyowa tana kallon ta. Ta karaso cikin kicin ɗin tana magana cike da tsokana. "Wai wai, anya ko yau kunnen Modibba ba zai kai ƙasa ba inno, irin wannan kamshi haka da aka cika mana gida?" Dariya Zinnira ta tana faɗin, "Kai gire ni, ba ma fa fara miyan ba, amma kuma ga kamshi ya cika ko ina." Hajiya Iya ta faɗa tana buɗe tukunyar da ta saka kifin nan da ke fidda kamshi mai daɗi a cikin manja. "Masha Allah, miya me zaki gire ne? Ɗanyen ƙarƙashin nan da na gani da zan yi. Lallai kin yi tunani mai kyau. Dama ɗazun Rahi ta zo da shi, wai ko za mu yi amfani da shi a gidanta suke ɗan shuka shi. Ai ko gashi yayi kyan fita gire ni, shi yasa ma ya burge ni, kuma ta taimaka ta tsinke shi tun daga can, yankawa kawai zan yi yanzu na sa a wuta." "To bara na taya ki yankawa sai ki haɗa miya." Ba musu ta ba mu Hajiya Iya, tunda dama tana son ɗan haɗa masa ko fruit salad ne haka da ɗan coconut juice idan za ta iya. Ganin kifin ya mata yadda take so, ta zuba kayan miyar ta a ciki da daddawa ta ƙara rufewa. Bata gireni ta yi dan an kira sallar isha, ita kuma ta hau gyaran fruit salad ɗinta dan ɗan kaɗan za ta yi bayan da aikin zai mata yawa ba. Sai ko gashi ta gama a ƙanƙanin lokaci. Ta sa flavor na gwaiba da na strawberry ta motsa kaɗan. "Inno, an gama ko?" Hajiya Iya da ta sake dawowa ta faɗa tana shigowa. "Igire ni, duk an kammala, amma dan Allah ki ɗanɗana, wallahi ina jin tsoro." "Haba diyar albarka, na san ma komai yayi daɗi. Allah ya saka miki da kairan ya kawo miki miji na gari da zai riƙe min ke gam gam gam. Inno, kin ga naman kai nan da Rahi ta yi farfesu kafin ta tafi, a haɗa masa da shi sai a kai masa, gashi can ya dawo har yayi wanka yana jira." Hajiya Iya ta katse mata tunaninta, amsa mata ta yi da to, tana hidiya kwallar da ke neman ciko mata idanu. Kular tuwon ta ɗauka ta sa kan tire, ta zuba miyar a wani bowl mai murfi na tangaran mai haske, haka ma farfesun ta sa a ƙaramin sa, duk ta ɗora a tiran. Fruit salad ɗin da lemun kwakwar ta fito a firij, duk da basu yi sanyi mai tsanani ba, sun yi daidai ga mai sha. Fruit ɗin ta saka a bowl, fruit salad ta kuma gyara ɗan kwalinta cike da ƙarfin hali dan da ciwon da ke cinta. Ta ɗauka ta fito ranta falfar gaba. Zuwan ta same su shi da matarsa a dining ɗin, ta yi sallama ya amsa ba tare da ya ɗago daga latsa tab da yake ba. Fara kuwa bata amsa ba, sai maharara da ta galla mata na tsananin kishin babu gaira babu dalili da haushin abin da Hajiya Iya ta mata akan ta ɗazu. Ita dai Zinnira gaishe su ta yi da masa barka da shan ruwa, ta ijiye tiran ta koma da ko sauran kayan ba tare da ta damu da kyan amsawar tata ba. Har ta gama shirya komai a dining ɗin bai ɗago ya kalle ta ba. Ta jiya za ta bar wajen ganin ta gama aikin ta, ta ji ya ce, "Zo ki zuba." Dawowa ta da baya cike da ƙarfin hali don mara ta kullewa take yi, sama sama take jin tsawar Fara na faɗin, "Kin ga da Allah kama gaban ki, zan zuba masa ni tunda ina da hannu." Juyawa Zinnira sai za ta wuce don taimakon ta ma ita Fara ɗin ta yi, amma sai ta tsinkaye muryarsa a karo na biyu. "Malama, ki zuba min abinci na ce ko?" Ji tai kamar ta fasa ihu don takaicinsu. Ta kalli yadda Fara ɗin ke watsa mata harara kamar idanuwan ta za su faɗo. Shi ma ta dube su, har yanzu kansa a ƙasa yana ta dannata. Dawowa ta yi da baya tunda ta san dai ita ma matar ta sa ai ƙarƙashin sa take, duk da wannan isar da ta tata da rainin wayo. Ba tare da ta sake kallon sashen Fara ɗin ba ta fara zuba masa komai tana ijiyewa gabansa. Tana cikin zuba masa lemun kwakwar mara da ta yi matuƙar kullewa, dole ta ijiye jig ɗin ta yi saurin zama a kujera tana kifa kanta a tebul ɗin don azaba. Karan farko ya ɗago kai ya dube ta, Fara kuma da kishi ke ci ta daka mata tsawa, "Ko jimin yar barikin yarinya, bakin gama aikin da aka saki ba, meye kuma na zama?" Bata samu amsa daga Zannira ba dan ba ma jin ta da kyau take yi ba. Shi ko tab ɗin ya ijiye ya mai da hankalinsa gare ta cike da nazari, ganin kusan sakan 30 bata ɗago bai ɗan limshe idanu ya buɗe a kanta. A karan farko na rayuwarsa ya ambaci sunanta cikin muryarsa mai taushi da tarin natsuwa da rashin sakewa. "Zinnira, are you okay?" Har cikin rai da jini sai da Zinnira ta ji fitar sautin sunanta akan harshensa. Ta ɗan ɗago hawaye shaɓe-shaɓe a fuskar ta. "Ba komai yayan mu, kaina ke ciwo," ta faɗa tana miƙewa ta bar wajen.
Da kallo bi ta kawai. Fara kuma ta barka ta da harara tana jin tsaki da faɗin, "Lalle yarinyar nan, idan kika ce zaki shiga gona ta zan ko jiyo fuskar ki daga gaba ta koma baya a gidan nan wallahi." Goshinsa ya murza kaɗan daidai yana mai da kansa ga abincin, ya ɗan furzar da huci.
Yana ɗaukar juice ɗin da ta zuba masa kaɗan a ƙaramin kofi ya kai baki. Duk jarabar da Fara ke yi akan Zinnira ɗin bai ma nuna ya san tana yi ba, balle ya tanka mata. Sai dai a ransa haka kawai yake jin dariya na zo masa. Zinnira kam tun da ta kai ɗaki kwanciya ta yi a sofa tana riƙe mara, don Hajiya Iya na bayi tana wanka. Ta ja kusan mintuna 10 a wajen tana murƙususu har ta faɗo a kujerar don azaba kafin Hajiya Iya ta fito. Subhanallahi, inno lafiya kuwa? So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.